Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata, barkanmu da haka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ina mana maraba da sake saduwa a wannan sabon darasin namu tare da ni Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani. Kamar yadda muka saba bayani har kullum shine wannan tashar tamu ba wai za ta ƙunshi iya wato koyar da yadda ake samar da ko yadda ake haɗa circuit ba. Insha Allahu za mu na zuwa da duk wani abu da ya shafi wato lantarki, ko mu ce electrical and electronic, insha Allahu, domin samun jin daɗi kuma fahimtar yadda abubuwa suke, musamman ma wajen amfani da lantarki, mu ga ya ake amfani da yadda ya kamata, sannan kuma yadda mu kuɓutar da kanmu daga duk wani hatsari na ita lantarki. So a wannan darasin namu na yau za mu ji wani sabon maudu'i ne, wato sabon topic ne wanda za mu taɓa alli a kansa, wanda a darasinmu da ya gabata mun kawo wasu daga cikin wato basic electronic circuit component da ake amfani da su, ko mu ce kamfanin da ya kamata a ce kowa ya san su a matakin farko a ɓangaren haɗa circuit, wanda muka kawo su resistor, capacitor, diode, transistor, integrated circuit, wato na da IC kenan, da sauransu. Wannan ɗan yi ɗan takaitaccen bayani akan kowanne daga cikin waɗanda muka kawo. Wannan ce insha Allah a darasinmu da zai zo zan ɗauki ɗaya bayan ɗaya na yi bayani akan ya yake, menene shi, wani abubuwa ya ƙunsa, duk waɗansu abubuwa da ya kamata mu sani a kansa. So insha Allah a wannan darasin namu na yau za mu fara ne wato da resistor, wanda resistor dai a tuni muka ɗan yi takaitaccen bayani a kansa, wanda amma a yau insha Allah za mu faɗaɗa bayani a kansa, wanda yana da kyau mu buɗe kunnayenmu, sannan kuma mu tanadi littafinmu na rubutu, domin ba wai kawai kalla kawai za a yi ba. A hasali yana da kyau a ce mutum ya ajiye wani ɗan littafinsa wanda ya dinga jotting na duk abin da na faɗa. Ya so in ta kama mutum zai screenshot, sai ya screenshot, domin kada a wuce shi a wani ɓangaren. Amma dai yana kyau dai mu sani idan ana bayani mutum ya dinga yin jotting, domin ba wai duk abin na rubuta shine zai zamanto na faɗa ba, a zai zamanto abin da na faɗa ba shi na rubuta ba. Saboda haka abin da nake bayani akai wani ƙarin haske ne akan abin da na rubuta. So yana kyau dai kamar na faɗa cewa mu samu ɗan wani jotter, ɗan littafi ƙarami, in ma wani kamar 40 leaves ne ko 60 leaves ko 80 leaves, in ma hard cover aka samu, mutum ya samu wannan ya ajiye shi a gefe kawai na koyar wannan da circuit ɗin namu da muke cikin harshen Hausa. So ba tare ɓata lokaci ba, kada in cika mana surutu, za mu tsunduma cikin darasinmu na yau, wanda za mu ji wato working with resistors, wato amfani da resistor. Za mu ji akwai waɗansu abubuwa da za mu fahimta, ko in ce da za mu koya a cikin wannan darasin namu na yau, wanda za mu ji wato za mu fahimci yadda ake shi measuring ɗin resistance, wato understanding and measuring resistance. Za mu fahimci meye shi resistor ɗin, sannan kuma yaya ake auna shi da sauran waɗansu abubuwa da suka shafe shi. Domin za mu ga cewa majority mutane za ga idan misali mutum ya taɓa haɗa circuit, zai je ya siya resistor a kasuwa. To bayan ya siyo su da yawa, wataƙila ba in tunda ba guda ɗaya ba ne ba, wataƙila ya siyo su guda biyar, guda 10, guda 20, guda 50, ya danganta kuma ba value su, wato kamar aikin kowanne ya sha bamban da kowanne. So sai mutum ga ya zo gida ya kasa gane cewa wannan wanne ne, wannan 1 ne, wannan 2 ne, wannan 3 ne, ya danganta su, amma me ya kasa ganewa. Insha Allah a darasin mu na yau duk za mu yi bayani akan irin waɗannan abubuwa da hanyoyin da za a bi wurin fayyace adadin aikin kowanne resistor da mutum ya siyo a kasuwa, ko kuma yake so ya siya, ko kuma yake so ya san yaya wato adadin aikin da zai yi masa. To bayan wannan kuma za mu ji wato calculated resistance with Ohm's law. Nan gurin za mu ɗan wani ɗan takaitaccen lissafi ne, wanda lissafin ba wani dogon lissafi ba ne wanda za mu ji ba daɗi, za mu ji so boring, misali ka ji duk ka ga tsana aikin wannan, ba haka ba ne ba. Ɗan lissafi ne wanda ko ɗan nursery insha Allahu zai iya wannan lissafin, tunda kawai ɗan lissafi ne za mu yi kawai mu wuce gurin. Insha Allahu za mu ji bayanin yadda ake lissafa resistor ta hanyar amfani da Ohm's law.
Sannan kuma abu na gaba da mu ji determining resistor value and tolerance. Ma'ana, kamar na faɗa cewa da farko mutum zai je ya siya resistor a kasuwa, ko kuma yana so ya siyo resistor, ko kuma yana so ya gane wanda resistor ɗinsa, misali kamar a cikin circuit ɗinsa ya buɗe wata rediyo ɗinsa ko DVD ko wani abu haka, sai ya ga resistor ya ƙone, kuma yana so ya gane shin wannan resistor wani kala ne, domin zai je kasuwa ya sayo shi, ko kuma ya duba cikin kit ɗinsa, wato kamar akwatinsa na ko in ce inda yake ajiye kamfanin ɗinsa, duba gani shin akwai resistor a gurin ko babu. To amma me idan bai san yadda ake ganewa ba, ga ba yadda za a yi mutum ya gane cewa wannan resistor 1K ne, ko wannan resistor 220 ne, ko wannan resistor 470 ne, ya danganta. To insha Allah a yau, kamar na faɗa a darasin namu ne, insha Allah duk zan yi bayani akan wannan daki daki, wato filla filla, domin fahimci waɗannan abubuwa ɗin. To bayan wannan kuma abu na gaba da za mu ji shine wato working with resistors in series, parallel and combination. Ma'ana za mu ji yadda ake aiki da resistor series kuma parallel, kuma haɗaka na waɗannan abubuwan guda biyu, wato series and parallel. Waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci mu san su, mu fahimce su, domin akwai inda misali wataƙila kana buƙatar kai amfani da resistor, a ce an sa maka misali 100, sorry, 1100 ohms. Sai kuma ka duba a cikin kit ɗinka duk baka da wannan 100, wato 1100 ohms ɗin nan, kaga babu shi. Ka je kasuwa ka je siya, aka can babu shi. Ka duba online naka siya, aka can babu shi. So a nan gurin ya maka kenan? Shikenan sai ka haƙura? Ba za ka haƙura ba. Insha Allah akwai hanyoyin da mutum zai bi domin ya gano cewa da kaza da kaza da kaza zai amfani, domin ya amfani da resistor da aka so ya sa a wannan gurin da yake so ya yi mai wani aiki daban keɓantacce kenan. So bayan wannan kuma za mu ji creating a voltage divider circuit. Nan gurin voltage divider circuit shi ma za mu ji bayani akan ta insha Allah idan muka zo. Abu ne wanda ba wai wata aba ce wahala ba, a aba ce mai sauƙin fahimta, domin ba wani abu ne a wurin ba. Da mun zo insha Allah da za mu ga waɗannan abubuwan, kuma za mu yi bayanin kowane ɗaya daga cikinsu daki bayan daki. So bayan wannan kuma za mu je mu ga bayani akan looking at how a potentiometer varies resistance. Ana yadda potentiometer ita ce variable resistor. Kuma insha Allah mu zo gurin za mu yi bayanin kowanne kan waɗannan abubuwan filla filla don mu fahimce su. To waɗannan abubuwan su ne abin da za mu koya a cikin wannan darasin namu na yau, wanda kamar na faɗa cewa mutum ya samu littafinsa domin za mu yi abubuwa da yawa. Duk abin da na faɗa sai mutum ya ɗan yi jotting ɗinsa a gefe domin zai taimaka mai ƙwarai da gaske. To bayan mun ya gama kallon wannan darasin namu na yau, sai kuma mutum ya samu ya ƙara faɗaɗa bincikensa akan abin da na faɗa, domin wannan shi ne ƙara ba shi damar fahimtar yadda abubuwan suke, ba wai kawai yi amfani da abin da nake faɗa ba, domin abin da nake faɗa kawai kamar wani hint ne, wani kamar wani matashiya ce don ka fahimci yadda abubuwan suke. So ba mu je mu shiga cikin darasin namu don mu ga me ya ƙunsa a ciki. So abu na farko da wanka ka faɗa cewa shine understanding and measuring resistance. Ma'ana zan fahimci me resistance, yaya ake auna shi da sauransu. So a nan gurin kafin ma mu san ma wai resistance ɗin nan, akwai waɗansu abubuwa da ya kamata mu sani a kansu, wanda waɗannan abubuwan akwai conductor. In an ce conductor, a darasin mu da ya gabata idan ba a manta ba na ɗan yi takaitaccen bayani akan me conductor. Conductor dai wato shine wani sinadari, ko in ce shine kamar wani ala, wani kamar material wanda yake barin wuta shiga cikinsa lafiya lau ba tare da ta dakatar da wannan shigar wannan wutar ba. Ma'ana da an jona wuf za ta shiga cikinsa ta ratsa inda ake so ta je. Wannan shine conductor. Misalin wannan shine kamar ka ɗauki ƙarfe, aluminium, copper. Idan ma mutum bai san waɗannan abubuwan ba, na san dole cewa insha Allah an san copper. Copper dai misali mu ɗauki kamar wayar da muke amfani a gidajenmu, a kamfani ko a wani gurin makaranta sun haka. Wannan wayar da muke ta wayarin majority ana yin ta ne da copper. Wannan copper ɗin mun ga cewa me kana sa mata wuta wuf za ga me ta tafi inda muke so ta je wannan wutar. Amma da a ce wayar nan ta tsinke ta katse misali, sai ga me a ce ai wutar gurin nan ta ɗauke, ana duba sai ai wacce ta ƙone. To a nan gurin ta zamanto ba conductor ba ce ba, so ne me wuta ba za ta iya ratsawa ta je inda ake so ta je ba. So wannan shine kamar takaitaccen bayani Akan conductor. Sai abu na gaba kuma shine insulator. Shi kuma insulator wato shine wanda baya barin wuta ta ratsa ta cikinsa. Misalin wannan shine a maɗauki kamar roba ko takarda ko katako ko kuma wani abu can daban haka, misali wato makamantansu, wanda me idan muka jona mai wuta, to ba ta yadda za a yi ta ratsa ta keta ta shiga cikin wannan gurin nan. Wannan ya zamanto insulator ne shi, domin me baya barin wuta ta ratsa ta cikinsa. So wannan shine insulator. Sai kuma abu na gaba shine wato semiconductor. Semiconductor shi kuma shine wanda ke tsaka-tsaki, yana tsakiyar conductor na kuma yana tsakiyar insulator. Shi kuma wanda yake faruwa shine me wato aikinsa tsaka-tsaki yake da na conductor da kuma insulator kamar da ne bayani. So shi me yana tsaka-tsaki ne, yana tsakiya kenan, yana medium kenan. So idan muka san waɗannan kuma, sai mu san kuma me wato resistance ɗinmu ya ake auna shi. So resistance is measured in unit called ohms, represented by the Greek letter omega. Ma'ana shi dai resistance ɗinmu ana auna shi ne ta me ta amfani da wato amfani da unit da ake kiransa, wato unit shine kamar alama wanda ake sanyawa a ƙarshen wannan adadin da muka nemo na value ɗinmu na kowane abu misali. Amma ɓangaren namu na resistance ɗin a nan gurin, da muka gano adadin lambobi alƙalaman da yake da shi, to a ƙarshen sa sai mu sa masa alamar omega, wanda ita ce wannan alama da muke ganin ta wato a wannan gurin da muka ganta a nan gurin kenan. So shine alama ta omega, wannan ita ce me alamar omega. So amma me abu na gaba kuma shine me resistance is measured using an instrument called ohmmeter. Ma'ana me ana auna resistance ta hanyar amfani da me wato instrument, wata ala, wata na'ura da ake kiranta da ohmmeter, wanda ohmmeter ɗin nan majority suna zuwa ne a cikin wato multimeter ɗinmu, wanda insha Allahu yanzu ba dan yi magana kan multimeter ba, domin wannan abu ne shi mai zaman kansa. Insha Allah a darasin mu da su zo za mu ɗauki wato multimeter mai bayani mai fashin baki akan ta, a fahimce ta, a san yadda ake aiki ita da kuma sauran abubuwa ita ta ƙunsa. To wannan ohmmeter ɗin nan a da ko har yanzu haka akwai wacce ita kaɗai kawai sunan ohmmeter, aikin ta shine mai kawai ta auna resistance. Amma yanzu tunda mun samu misali multimeter, ita multimeter ta tattara duk waɗannan abubuwan, walau auna resistance ko auna voltage ko auna current ko auna menene, duk ta ƙunshi wannan abubuwan. Idan ma manyan ne ma ga frequency suna auna, wasu ma har sine wave suna iya aunawa da sauransu. Amma a wannan duka wani faɗa ba zan yi bayani ko ban shiga cikin ita wato multimeter ba. Iyakacin insha Allah darasin mu da su zo za mu yi bayanin waɗannan daki bayan daki insha Allah. So bayan wannan kuma sai mu je a mu ga abu na gaba, wato kamar na faɗa cewa ita wato ana auna shi wannan current ɗin namu ne wanda ake amfani da unit da ake kiransa da wato omega, shi ake amfani. So the unit ohm is named after the famous German physicist George Ohm. Ita wannan ohm ɗin nan wani ɗan ƙaramin tarihi ne wanda ya kamata mu ɗan sani domin mu san yaya abin ya samu asali, domin irin waɗannan shi yana ƙara ba mutum daɗin ko kuma da zeal ɗin fahimtar abubuwa da ya kamata. So shi dai wannan kalmar ohm ɗin nan da muka faɗa cewa ɗazu da ake sa ta zamanto unit na resistance, ta samo asali daga sunan shahararren masanin physics mai suna George Ohm. George Ohm shine kamar wato mutum shi ma da ya ba da gudunmawa sosai a ɓangaren wato kimiyya da fasaha ta ɓangaren wato electrical, ko mu ce electricity, ko mu ce electric mechanism misali sauransu haka, ya ba da gudunmawa sosai, wanda shine ya gano kamar dangantaka tsakanin voltage, current da kuma resistance da sauran abubuwa, wanda insha Allah nan gaba za mu ji bayani akan waɗannan abubuwan. Amma dai fa mu sani cewa dai wannan ohm ɗin ya samu asali ne daga sunan wannan shahararren masanin physics ɗin ɗan ƙasar Germany, ɗan ƙasar Jamus kenan, mai suna George Ohm. So sai kuma abu na gaba mai kamata mu sani shine wato haƙiƙanin shi wannan unit ɗin namu da muka ce shine na George Ohm, ya san asalin George Ohm ne. Wato shi George Ohm ba shine mutumin da ya fara gano wannan wato kamar current ɗin namu ba, ko mu ce ba shine gano wannan resistance ɗin namu ba. A iyakaci akwai wani babban masani wanda shine mutum na farko, kamar tarihi ya nuna cewa shine ya fara gano wannan wato resistance ɗin na shekara 40 baya kafin shi George Ohm ɗin nan ma ya zo. To shi ya fara gano wannan abun, wanda shi kuma ɗan ƙasar wato ɗan shine kamar ɓangaren British, Nan gurin Ingila kenan, Bature ne shi, wanda mai scientist ne shi kuma, wanda sunansa Henry Cavendish. Henry Cavendish shine sunansa. Amma shi kuma abin da ya faru lokacin, abin da sa ba mu samu ba mu ji ana cewa misali Kelvin ba, kamar a ce 220 Kelvin mai kuwa 220 ohms misali, sai dai a ce kimi 220 Kelvin. Amma abin da ya sa ba a sanya sunan a matsayin unit na resistance ba, shi da ya gano bai wallafa wato kamar aikinsa duniya ta gani ba. Kawai ya rubuta ya bashi ne a cikin littafin, kamar wani diary haka nasa, wanda kamar littafin bincike nasa ke ajiyewa da sauransu, bai wallafa shi duniya ta gani ba. Wannan dai wani magana ce daban wacce ba ita muke tattauna akai ba. Kawai dai mu sani dai ga dalili da yasa aka zamanto ake kiran ta da wato ohms, ba a cewa Kelvin misali. So me abin da yasa bai wallafa aikinsa duniya ta gani ba, amma me shine mutum na farko da ya fara yin wannan, amma me shekara wajen 45 baya kafin shi George Ohm ya riga ya binciken shi. Kuma George Ohm da ya zo ya gano ka sai ƙara ɗan wasu kwari masu abubuwa, sai ya wallafa aikinsa a duniya, sai ya gani cewa a yau shine mutumin da ya gano wannan abu, amma haƙiƙani ba shi ba ne ya yi wannan aikin ba. So kamar na faɗa cewa da sai dai mu cewa me Kelvin, ba dai not ohms. Ba za mu ga cewa misali 220 ohms ba, sai dai mu ce me 220 kelvins ko 1000 kelvins da sauransu. Amma me yanzu sai dai mu ce ohms da me shi muka sani a ilmance ko kuma yadda tarihi ya nuna kenan. So bayan wannan kuma, abu na gaba za mu ji shine looking at Ohm's law. Ma'ana za mu yi bayani akan menene Ohm's law ɗin nan, ya take, wasu abubuwa ta kunsa, me ita, me take yi, me aikinta da sauran abubuwa a kanta. Wani faɗa kuma shine wannan ba wai wani abu ne mai wahala ba. Insha Allah zan ƙoƙari na breaking down ɗin abubuwa domin a fahimce su cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ko kuma mutum ya ɓata a hanya ba. So wannan shine. So a nan gurin, the terms Ohm's law refers to one of the fundamental relationship found in electric circuit. Ma'ana shi wannan in muna magana kan Ohm's law, kawai yana magana ne akan wato abubuwa ko dangantaka da aka samu a cikin circuit ɗinmu, wato cikin kamar kwanson wutanmu da aka samu, wanda mai that for a given resistance, current is directly proportional to voltage. Ma'ana me? Wato dangantaka ce take tsakanin resistance da current, wanda me su wannan resistance ɗinmu da current ɗinmu, they are directly proportional. Ko mu ce current ɗinmu is the what? Directly proportional to the voltage ɗinmu. Idan voltage ɗinmu ya ƙaru, to shi ma me definitely our current what zai shi ma ƙaru. Idan voltage ta ragu, to shi ma current zai ragu. An gane wannan? Wannan insha Allah za mu fahimci abin yadda ya kamata, amma me bara mu ɗan ga ɗan ƙaramin lissafi kaɗan wanda shi ma zai ƙara taimaka mana mu fahimci shi wannan abin da ake nufi. So wannan ita ce formula da ake amfani da gurin wato nemo voltage, wanda za mu ce V is equal to I times R, I times R, wanda da me da mu amfani da za ta ba mu mai voltage ɗin a cikin wannan circuit ɗin namu, wanda me V tana nufin me voltage, wato in volt, sai mu ce mata volt, wato voltage kenan. Sannan ita kuma I na nufin current, wanda me ana lissafa current ne a me a ohms, wanda a nan gurin da an ce mana ampere, I mean, sorry, ba ampere ba, ohms ba, ampere. Nan da muka zo wurin voltage, muka ce me V shine me alama ta voltage. Wurin current fa, muka ce wai I ya ce mai alamar current. Me yasa haka? Insha Allah zan yi bayani kaɗan akan wannan ɗan abin domin fahimci me yasa. Amma mu sani ba wai dole ba ne mutum ya sani, amma me dan dai mutum ya san me dalili da sauransu. Sai kuma R na nufin resistance, wanda ana auna resistance ne a me a ohms. Ana amfani da ohms, wato omega kenan, wurin representing ɗin resistance. Za mu ga cewa me V voltage, R resistance, amma I fa sai aka ce mana current. Maimakon a ce C shine mai current ko, to amma aka ce mana me I shine current ɗin. Amma mu ji dalili kamar na faɗa, insha Allah mu ji me yasa ka faɗa haka. So wannan ita ce relationship between wato voltage kenan. Idan muna so mu nemo voltage, za mu ce mata me I times R, wato I da R muka haɗa su guri guda, muka times ɗin su, muka buga su, sun ya su ba mu voltage ɗin mu. Idan ko misali a ce muna so mu nemo current ne, mun san voltage, mun san resistance ɗinmu, to kuma muna so mu nemo current, ya za mu yi wannan? Abin da ya nan gurin shine me za mu yi multiply ɗin I da R, wanda zai ba mu mana me IR. To.
Domin mu nemo I ɗin a nan gurin, sai mu ce me za mu yi dividing both side by what? By the coefficient of I, wanda wannan coefficient ɗin mu na I ɗin mu shine me? Shine R. Sai mu ce me divide both side by R. Kaga za mu ce me V divided by R is equal to IR divided by R, wanda mai R ta tafi R a gurin gurin I kenan. Me ragowa? I is equal to V R. A gami idan muna so mu nemo current, sai mu ce mana me voltage divided by resistance ne zai ba mu wato current ɗinmu. Sai kuma idan muna so misali a ce yanzu mu nemo resistance ɗinmu, mun san value ɗin voltage ɗinmu, sannan kuma mun san value ɗin wato current ɗinmu, muna so mu nemo mai resistance ɗin a cikin wannan circuit ɗin namu da sauransu misali. Shi ma dai same thing, abu ɗaya zamu me za mu ce? Za mu multiplying ɗin I da R zai ba mu na me IR. Sai mu dividing both side by the what? Coefficient of R. Me coefficient na ta? Wato coefficient shine kamar wai yar uwarta da aka manna su tare, ya ce I a wannan ɓangaren namu kenan ko. To sai mu ce mai divide both side by I, wanda mu zo mu ce V over I equal to IR divided by I, ya ba mana me V dai ba mu R is equal to V over I. So wannan su ne formuloli da ake amfani da su a ɓangaren Ohm's law. Da an ce mu neman voltage, za mu ce V is equal to I times R, da za mu yi amfani don mu nemo voltage. Idan kuma muna so mu nemo current, za mu ce I is equal to V divided by R, wanda shine zai ba mu current ɗin. Idan kuma muna so mu nemo resistance misali, za mu ce V divided by I, wanda shi kuma shine zai ba mu wato resistance ɗin a cikin circuit ɗin. So zai ɗan wani abu da ya kamata mu ɗan gani shine wannan shine hoto na George Ohms, wanda kamar muka faɗa shine nemo dangantaka tsakanin voltage, current da kuma resistance ɗinmu. Wanda faɗa kuma shi ɗan ƙasar Jamus ne, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa sosai a ɓangaren electric magnetism kenan, ɓangaren kimiyya fasaha ta ɓangaren electrical and electronic da sauran abubuwa masu suka shafe su. To wannan ne shine hoton George Ohm. Kowa sai gani sai ɗan gane shi don mu ɗan fahimci waɗansu abubuwa akan abin da muke tattaunawa, don mu sani ashe cewa an yi namijin ƙoƙari ne a gano irin waɗannan abubuwan, ba wai kawai ana zaune ba ne an sha shayi kawai mutum ya ci ya ƙoshi ya ci ai kaza shine kaza da sauransu. Mun da mu samu tarihi ko da mu bibiyi tarihin yadda abubuwan suka faru, mutum sai ya jinjina cewa ashe abin nan da gaske aka yi, ba wai da wasa suka yi abubuwan nan ba. So sai abu na gaba kuma, za mu ɗan yi ɗan ƙaramin misali don mu gwada mu ga yadda ake amfani da ita wato wannan Ohm's ɗin nan, domin mu ga yaya take sarrafuwa da ake yin waɗansu abubuwa da ita. So a nan gurin ga ɗan wani ƙaramin misali wanda muna saka ɗin a nan ɓangaren, wanda wannan alamar da muke gani mai V2 ɗin nan tana nufin wato battery kenan, shi kuma wancan R ɗin na nufin resistor, wanda nan a darasin mu da ya gabata na nuna mana alama da ake yi da ita ta gurin nuna resistor. Abin da mai ba kawai shine mai alamar battery. Wannan ita ce dai alamar battery da muke ganta, wannan kenan ita ce alama ta battery, wannan ita ce alamar battery, kuma wannan shine mai alama ta resistor ɗin mu kenan. A nan gurin mu kiyaye mu gane resistor, wannan kuma shine battery. So wannan kuma gaba ɗayan su shi ake da mai schematic diagram, wannan shi ma insha Allah darasin na gaba ko darasin masu gabata za mu yi bayanin waɗannan abubuwa domin a fahimce su ya suke da sauran abubuwa. Insha Allah bara mu je mu solve a nan gurin. Nan gurin idan mun kula, nan su ake mu nemo me, mu je mu nemo current ke shiga cikin me wannan circuit ɗin namu, tunda me muna da value ɗin R ɗin mu, me R ɗin mu 470, sannan shi kuma me battery mu shine me 220. A nan tuni naman na gane idan muna so mu nemo current ɗin mu, za mu ce me I is equal to me V over R, wanda shine zama mana me value ɗin mu na current da take shiga cikin wannan circuit ɗin namu. Mun fahimci wannan? To sai mu je mu lissafa mu gani. So mun faɗa cewa I is equal to what? V over R, wato za mu yi dividing ɗin voltage ɗinmu da kuma R ɗinmu domin ya ba mu me, ya ba mu current ɗinmu. Za mu ce wannan volt ɗin namu 220 volt ɗin namu divide by me wannan R ɗin tamu shine me 470 ko. Za mu ce yanzu a nan gurin 12 divided by 470 zai ba mu 0.026, wato approximately to 0.026 milliampere a nan gurin. A nan gurin milliampere ɗin a nan ne kamata mu sani shine idan an ce am wato milli tana nufin wato times 10 to the power of minus 3, shine abin da ke so da me muna converting ɗin current ɗinmu ne in milli mafi yawanci ɗinmu domin me Za mu yi neglecting ɗin ko za mu yi converting ɗin wannan power of 3 ɗin nan zuwa wannan unit ɗin namu. Kuma tunda za mu san cewa A na nufin me? Ampere. Ita ce alama da ga sanyawa ta ampere. So in an ce mana dai milli na nufin times 10 to the power of minus 3, shine abin da milli take nufi kenan. So wannan circuit ɗin kenan. Haka baka shi ma a ce za mu nemi misali voltage ɗin mu ko wani abu misali, to still shi ma abu ɗaya za mu ta maimaita kawai. Za mu je mu ɗauko voltage ɗin mu, mu yi amfani da formula. In ma resistance ne, mu yi amfani da formula resistance mu nemo waɗannan abubuwa. So kuma na faɗa cewa zan ɗan bayani akan menene dalilin da ya sa aka samu ko ake amfani da ita kalmar nan ta ampere, ko ta zama ce alama ta wato current ɗin mu kenan. So ampere dai mutumin da yasa ake amfani da shi ne, ko mu ce suna ne na wani masanin wato physics ɗan ƙasar Faransa mai suna Andre Maria Ampere, shine sunansa. To Andre Maria Ampere shine sunansa, wanda me an yi amfani da sunansa ne gurin laƙabtawa ita wannan current ɗin suna, ko zama to shine mai alamarta. Kuma shi ma kamar na faɗa, shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suka ba da gudunmawa sosai a duniyar kimiyyar fasaha ta ɓangaren misali electrical and electronic engineering kenan. So kalma kuma ta da misali muka ce mana me ana amfani da I wurin nuni da cewa current ɗin mu, ko muka ce me current ita ce me I muka ce ko. To me yasa ake cewa I ɗin a nan gurin? Za mu yi dalili yanzu. Ana ita I ɗin nan wato Greek word ce ita, wacce sunanta ko mu ce wato yaren Faransa ce ita, wacce ake cewa mai intensity, intensity misali intensity da Faransanci kenan, wanda na faɗa Faransanci aka ɗan har wato kamar lanƙwasa harshen ka domin gurin furta ta. Amma me a Turanci ita ake kira mai intensity, intensity, intensity. So ita kuma intensity ɗin nan me in ɗinta wato shine kamar a C ɗin nan da muke gani aka sanya mana a gurin cewa ita ce alama ta wannan ɓangaren nan. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani ya kamata mu sani akan ita ampere ɗin nan, da me yasa ake ce mata, waye sanadiyyar fara amfani ita, kuma me yasa da sauransu. Wannan dai shine hoto na shi, ko in ce zane na hoto na Andre Maria Ampere ɗin nan, wanda muka ce sunansa ne yasa ake ce mata ampere ɗin nan kenan, kuma shi dai ɗan ƙasar Faransa ne. Sai kuma misali ɓangaren volt kuma, volt shi kuma wato suna ne na shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan wato scientist wanda suka ba da gudunmawa sosai a ɓangaren kimiyya da fasaha ta ɓangaren electrical and electronic engineering da kuma sauran abin da suka jibance su, wanda sunansa Alessandro Volta. Alessandro Volta shine sunan wannan shahararre, wanda shine kamar mutumin da ya fara ƙirƙirar batiri. Wannan dogon tarihi ne wanda ba sai mun tsaya mun tattauna kansa ba. Wani lokacin ta kama sai mu zo mu bayani akan tarihin waɗannan mutane domin fahimci waɗansu daga cikin abubuwansu. So wannan shine hotonsa, ko in ce zane na hotonsa. Gashi nan ya ɗan riƙe ɗan abubuwan littafin saka da kuma ɗan wani abu can haka. Wancan abin da muke gani ɗan alama can, insha Allah kamar na faɗa ɗan tarihi ya ba da ɗan takaitaccen bayani akan wannan abun. So wannan shine kamar batirin sa da ya ɗan yi ƙoƙari ya haɗa waɗansu ƙarafuna da sauran abubuwa haka wurin samar da wannan cell cell ɗin na batiri, har ya samu voltage ɗinsa da yake buƙata na wasu abubuwa. Za mu ji ma meye dalilin samun wannan idea tasa da suka fafata da waɗansu kamar daga cikin masana kimiyya fasaha na wannan zamanin nasa. Tunda mun san cewa kamar da ake rigimar malanta, su ma suka dinga rigimar su ta ɓangaren wannan abubuwa da sauransu, wanda abubuwa ne sun faru su ba daɗi su da daɗi da sauran abubuwa da dama. Wannan insha Allah lokaci ya ba mu dama za mu tattauna kan irin waɗannan abubuwa domin mu san su waye su, me suka yi da kuma abubuwa. So bayan mun san waɗannan kuma sai mu zo mu bayani akan introducing resistor, wato mu bayani akan menene shi wannan resistor ɗin, domin duk wani abu da muka yi muna bayani ne su da su ba haska mana akan menene shi wannan resistor ɗin nan, ya yake, me amfaninsa, ya ake sarrafa shi, da kuma gano waɗansu abubuwa daga gare shi. So idan mun ce me ma'anar resistor, za mu ce a resistor is a component that's designed to provide a specific amount of resistance in a circuit. Ma'ana shi resistor component ne wanda me aka ƙirƙire shi ko aka samar da shi domin me ya yi wai ya rage wani adadin wuta ko shigar wuta a cikin circuit ɗin.
Wanda a darasinmu da ya gabata na ɗan yi ɗan takaitaccen bayani akan shi wannan resistor ɗin, mai amfaninsa da kuma ma'anarsa da kuma ɗan wani bayani a kansa. So wannan da shine a symbol ɗin resistor, wanda mai zigzag ɗin kamar zigzag kenan haka, ɗaya daga cikin alama ce tasa. Sannan kuma ɗaya daga cikin alama ita ma ita ce wannan akwatin haka, wanda domin wannan muke ganin kamar akwatin nan, kuma shi ma wannan duk alama ce ta shi wannan resistor ɗin namu da muke amfani da shi a cikin circuit ɗin. So bayan mun san bayani akan wannan su, kuma mun san ma'anoninsa, mun san alamominsa da sauransu, sai mu ji uses of resistor, ma'ana me amfanin shi wannan resistor namu, me amfaninsa, me ake da shi, me zai mana a cikin circuit ɗin. So a muka sani resistor yana da amfani daban-daban, kala-kala, amma dai majority dai yana da amfani kamar guda uku wanda su ne kamar mafi shahara a cikin amfaninsa. Na farko dai shine mai limiting current, ma'ana yana taƙaice shigar current a cikin circuit ɗinmu. Misalin wannan shine kamar LED ɗinmu, wato light emitting diode, wanda yake samar da haske, wanda muna kunna shi ko muna jona battery ya ba mu haske. Amma mu sani cewa shi wannan LED nan me yadda aka samar da shi ba shi da iko a bisa rage wutar da ko saita wutar da yake buƙata a kansa, ba shi da wannan iko. Dole ne mu amfani da wani kamfanin wanda zai taimaka masa wurin rage wannan wutar. Wannan kamfanin kuma ba wani ba ne ba face resistor. Bisa me resistor yana amfani a wurin limiting current. Abu misali shine me kamar ɓangaren LED, domin ya saita ya bashi adadin wutar da yake buƙata. Domin idan babu resistor, kana jona mai wutar ta ƙarfinsa, zai wani haske hu fawo, sai kuma ya ga ya fashe, ya yi hayaƙi, ya daina yi, ya mutu kenan har abada kenan. Kun gane wannan? Wannan shine ɓangaren misali na light emitting current. Misalin wannan a zahirance shine a darasin mu da ya suka gabata na ba da misali akan wannan shi ma, wanda misali kamar da muka ce balloon ce, kamar kana ta hura ta, kana hurawa, kana hurawa, kana hurawa, da ka kai wani mataki sai da me sai ta fashe pop. So da me iskar ta fi ƙarfin abin da wannan balloon ta iya ɗauka kenan. To shi ma kamar haka ne, in ka sa mai wuta, shi LED ɗin nan da ya kai wutar da ta zama ya abin da ta mai yawa, sai ya pop, ya fashe, ya tada hayaƙi kenan, kuma ya tashi daga aiki, ya gama amfani. Sai dai mutum kuma ya je ya samu wani abu kuma nan gaba ya amfani da shi. Da abu na gaba kuma shine mai dividing voltage. Ma'ana again amfanin resistor shine mai ya raba mana voltage da muka sanya a cikin circuit ɗinmu, domin a cikin circuit ɗinmu ta yiwu wani ɓangare na circuit ɗin namu yana buƙatar wani adadin voltage da yake buƙata da wani ɓangare baya buƙata. Wataƙila ɓangare na farko na buƙatar 12, da ɓangare na biyu kuma ko wani uku yana buƙatar 2.5 volt misali da sauransu. To shine me ana amfani da resistor ɗinmu wurin raba wannan voltage ɗin nan da ake buƙata a cikin circuit ɗinmu. Sannan kuma abu na gaba shine me resistor and capacitor networks. Ma'ana ana haɗa resistor da capacitor su tada wani network guda ɗaya, wato wani kamar haɗaka guda ɗaya. Wannan haɗakar majority ana amfani da ne ɓangaren kamar timing, wurin lokaci kenan, domin a saita wani adadi da muke buƙata. Misalin wannan shine ka ɓangaren multivibrator, wanda zamu ga cewa a multivibrator muna sanya LED ɗinmu ko wani abu misali, ya kawo ya ɗauke, ya kawo ya ɗauke. Idan ya kawo sai ya ba sakan kaza kafin ya ɗauke, ko kuma kafin sakan kaza kafin ya kawo. So wannan shine misali na resistor and capacitor network, amfanin su kenan ɓangaren samar da wani abu da muke so. Wannan su ne guda uku daga cikin shahararru na amfanin shi wannan resistor ɗin namu a cikin circuit ɗin mu kenan. So bayan mun san wannan kuma sai mu je abu na gaba da mu ji shine reading resistor color code. Misalin wannan shine a za mu ga kamar na faɗa ɗazu cewa mutum ne yake so ya gyara TV ko yake so ya gyara rediyo ko DVD ko waya ko makamantansu misali haka. So ya buɗe rediyon sa ko TV, sai ya ga cewa resistor da ya lalace yana da wasu kaloli. To wannan kalolin kuma shi bai san yaya za a iya gane su ba. Shin wannan resistor da mai kalan nan ko kuma yaya zai gane? Shin kalolin nan kwalliya ne amfanin su aka sa su, ko kuma suna da wani amfani daban? Mu sani cewa wannan kaloli da aka sanya a jikin circuit ɗin namu ko a jikin resistor ɗin namu, kowanne yana ƙunshe da wata ma'ana ce ta daban, wacce ta me is a unique, wato abu wanda ya sha bamban da sauran wasu resistor ɗin. In ka ga wani a nan gurin, to kaza yake nufi, gani a can gurin kaza yake nufi, in ka can kaza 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 yake nufi. Domin me? Resistor ɗan ƙaramin abu ne wanda ba zai ba da dama a rubuta adadin abin da ya ƙunshi a jikinsa ba. Saboda haka ne ma ake amfani da wasu kaloli a jikinsa domin a fayyace cewa wannan resistor kaza ne, a wato adadin value ɗinsa kaza ne, wannan kazan kaza ne, adadin alƙalaman da yake iya ragewa na shigar wutanmu a cikin circuit ɗinmu.
So wannan shine bayani akan color code ɗin nan. Sannan me? Most resistors have four strips of color. Yawancin strips kamar wasu layuka kenan. Ma'ana mafi yawanci resistor yana da layuka guda huɗu ne a cikin wannan kamar envelope ɗin da ko a cikin wannan abar aka zagaye resistor namu a jikinsa. Yana da layuka guda huɗu, wanda layukan nan guda huɗu kowane layi akwai abin da ya ƙunsa, wanda layi ukun farko suna nufin resistance value ne, ma'ana adadin mai sauƙin na resistor, wanda idan muka zo kuma zamu ji cewa layin farko da layin muna rubuta haƙiƙanin abin da sun ƙunsa ne na number su. Layin uku kuma me? Muna multiplying ɗinsa da adadin abin da ya ƙunsa na zero ɗinsa misali. Sannan kuma layi na huɗu shine ɓangaren tolerance ɗinmu, wanda wato tolerance shine dai abin da capacity ko iya efficiency na wannan resistor namu. Domin abin amfanin tolerance shine me? Mun san cewa resistor ba zai taɓa zuwa 100% efficiency ba, saboda me? Akwai tsada sosai gurin samar da shi wannan resistor ɗin, musamman ma wanda ake so ya samar da efficiency sosai abin da ake buƙata, sai an sa kuɗi maƙudai da yawa domin yi mana aikin da ake buƙata. Saboda haka ne ma aka sa doka ko abu ne kamar abin rangwame dan a resistor ka ya maka aiki ya yi kai ko kuma bai kai da kaso 5 ba. Ma'ana me? Ya ɗara ko kuma kada ya kai da kaso 5, wannan babu laifi dan kai amfani da wannan, ko kuma da kaso 10, ya ɗara da kaso 10 ko kuma ya ƙasa da kaso 10, wannan babu laifi dan kai amfani da wannan error ɗin nan, ka ɗan yi amfani da wannan ɗan a tazaran nan da sauransu wanda suke da error, wannan babu laifi. Wannan da insha Allah za mu ga yadda ake yin wannan abun don mu fahimce shi. So misali a nan gurin shine da ya kamata mu gane shine kamar na faɗa cewa da ga resistor yana da layuka guda huɗu, wani kuma yana da layuka guda biyar. So dan yi bayanin kowanne domin mu fahimce su ya suke da sauran abubuwa da ya kamata mu sani. A nan gurin za mu ga cewa me? Ga layi guda ɗaya, wato strip guda ɗaya, ga layi strip na biyu, ga kuma strip na uku, ga kuma strip na huɗu kenan. Waɗannan su ne me? Strip da wannan suke da shi yana da guda huɗu. Wani kuma za mu ga cewa ya sha bamban da wannan. Zamu ga wannan guda, wani guda biyar ne, da kuma guda huɗu ne kamar da mu ga a wannan insha Allah. Zamu ga cewa wannan yana da me? Layuka guda biyar. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga kuma na biyar a nan gurin. Wannan me? Mai guda biyar ne, kuma wannan mai guda huɗu ne. So a nan gurin zamu ga me? Kowanne ya ƙunshi ne wasu kaloli, wanda duk kowace kala a nan gurin tana yin wani abu daban. Saboda haka za mu yi bayani mu ga yaya ake fayyace wannan kalolin, ya ake gane cewa wannan resistor kaza ne, ya ake gane cewa wannan resistor kaza ne shi ma sauransu. To insha Allah duk za mu yi bayanin kowanne domin mu fahimci yadda suke, domin mu fahimci gane su. To a nan gurin amma kafin mu je mu fara gane su, akwai kaloli, wato teburi da ake amfani shi na nuna gurin gane wannan kaloli na kowane a resistor. A nan gurin dai mu sani ga black nan misali, wacce ita ce kala ta farko, wacce ga brown nan, ga red, ga orange, ga yellow, ga green, ga blue, ga violet, ga grey, ga white, ga gold, ga kuma silver, wanda kowanne akwai abin da yake nufi. Value shine mai 0, wannan 1, wannan 2, wannan 3, wannan 4, wannan 5, wannan 6, wannan 7, wannan 8, wannan 9, wannan wato babu, wannan ma babu. Wannan daman gold da silver su ne fi yawancin tolerance ɗinmu, suna nufin mai plus or minus 5%, wannan kuma mai plus or minus 10%. Dama da muka ga gold, wannan shine ɓangaren tolerance ɗinmu. Amma mu sani gold da silver ba su ɗin suke zuwa matsayin tolerance ɗin ba. A'a, black ma na zuwa, brown ma na zuwa, red ma na zuwa, orange ma na zuwa, yellow, duka kowannen su na zuwa. A nan dai mu gane shine ɓangaren mai tolerance ɗinmu. Wannan layin gaba ɗayansa zuwa ƙasa shine ɓangaren layi na tolerance ɗinmu kenan. Insha Allah za mu gwada misali don mu fahimci wannan abin ya yake, ya ake sarrafa su da kuma yadda ake lissafi da su, domin mu gwada mu gani insha Allah. A nan gurin za mu ɗauki misali na farko domin mu gwada mu gani yaya abin yake. So a nan gurin ga resistor nan an bamu, wanda resistor namu yana da kaloli guda huɗu. Kala ta farko dai za mu ga cewa, ko in ce layin farko na da kala ta orange, wanda muka duba teburin mu orange na nufin 3, ta ƙunshi uku kenan. Sai kuma layi na biyu shine white, wanda ya ƙunshi white na nufin 9 kenan, tara kenan, wanda in kun duba cikin teburin can namu da muka nuna a baya, za mu ga cewa white ta ƙunshi lamba 9. Sai kuma layi na uku shine yellow, wanda yellow shi kuma ya ƙunshi lamba ta huɗu kenan. Sannan kuma layi na huɗu, layin ƙarshe kenan a wannan jerin kalar mai resistor ɗin namu kenan, ya ƙunshi silver.
Wannan silver ya fi plus or minus 10%. So abin tambaya a nan gurin shine, shin ta yaya za mu gane cewa idan za mu yi lissafin color ɗinmu, adadin color code ɗin namu, shin ta ina za mu fara? Shin za mu fara daga nan ɓangaren ne ko kuma mu fara daga nan ɓangaren kamar yadda muka fara yanzu? Za mu ga cewa idan muka lura, mun fara daga nan ɓangaren ne, ba daga nan ɓangaren muka fara ba. A nan gurin wanda mutum zai gane shine, ko da yaushe ana fara lissafi ta ɓangaren kaloli, ba ta ɓangaren tolerance ɗin ba. Wato ta ɓangaren value ake farawa, ba ta ɓangaren tolerance ɗin nan ba. Idan ma misali tolerance ɗinka ba gold ba ce ba kuma ba silver ba ce ba, idan mun san cewa majority gold da silver sun fi zuwa mai a matsayin tolerance ɗin ko. To amma da a ce nan gurin black ce, kaga me nan value ne, nan kalan ma value ce. To ta ya ban cewa gan ka fara? Akwai yadda ake ganewa. Abin da gane shine me za ga cewa ina ne suka fi matse junansu a jikin clone, ta wani ɓangare ne suka fi haɗewa da junansu. Idan muka duba a nan gurin, ga cewa ga wannan ɗan tazara ke tsakanin wannan da wannan ɗan kaɗanci, amma ta tsakanin wannan da wannan akwai nisa tsakanin wannan da wannan. To wannan shi ke ƙara nuna cewa me daga nan ɓangaren zuwa nan gurin, to layin ka na ƙarshen nan gurin shine me tolerance ɗinka kenan, amma wannan value ɗinka ne. Mun gane tazara da ke tsakanin wannan da wannan da kuma tazara da ke tsakanin wannan da wannan, wannan ta fi girma akan kuma wannan, wannan ƙarama ce, wannan kuma mai babba ce. So wanda ta fi girman nan ta take nuna maka cewa wannan ɓangaren shine ɓangaren tolerance ɗinka kenan. Mafi ƙanƙanta kuma shine mai ɓangare na wato wannan ɗinka kenan, na a wato ɓangare na wato value kenan. Yanzu za mu je mu solve wannan mu gani. Ga na faɗa cewa ƙa'ida shine mai layin farko da layin na biyu muna rubuta haƙiƙanin value ɗin da suka ƙunsa ne. Sannan kuma layi na uku za mu rubuta shi ne adadin abin da ya ƙunsa na zero ɗinsa, wanda a nan gurin 1000 kenan, ko mu ce 10,000 kenan take nufi kenan. Sannan kuma layin ƙarshe kuma za mu multiplying ɗinsa ne da adadin tolerance ɗinmu da ya ƙunsa. Kamar haka, misali yanzu za mu ce 39 times 10,000 times plus or minus 10%. So wannan shine mai wannan value namu. Za mu ga cewa 3 ita ce mai wannan 3 tamu, kuma ita ce wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma wannan nine ɗin tamu ya ce wannan a nan ɓangaren ita ce kuma wannan nine ɗin tamu. Sai mu ce times me wannan yellow ɗin ita ce me ga ta nan ɓangaren ce me muka ce ɓangaren multiply kenan, wato 10,000 kenan, zero nawa? Guda huɗu kenan ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu kenan. Sai kuma mu ce me times wannan ɓangaren ɗin me tolerance ɗin namu kenan. Tolerance shine me percentage kenan. Sannan kuma shi kuma yana zuwa a matsayin me plus or minus ke towa. So za mu ce me ɓangaren silver kenan shine me plus or minus me 10% kamar da mai teburin namu ya nuna mana. So za mu ce mana me 39 times 1000 times plus or minus 10%. So bayan mun ce wannan, sai mu je mu gwada mu gani me zai bamu. Muna bugawa zai bamu ne ta 309 wato 1000 kenan, 390,000 plus or minus 10% da muka mai multiply ɗin 39 da kuma mai 10,000 kenan. So bayan mun yi wannan kuma, sai kuma zo mu multiply ɗin wannan ɗin a cikin mai percent ɗin mu kenan. Za mu ce mai wato 390,000 times 10 divided by mai 100, wanda shine zai ba mu mana mai percentage kenan ko. Kaga mai 39,000 390,000 times 10 divided by 100, wanda shine zai ba mana mai plus or minus 39,000 ohms. Wannan shine ɓangaren mai tolerance ɗin, amma me wato in kaso 10, wato wannan shine mai kaso 10 na wannan value ɗin resistance namu kenan, kaso 10 na wannan value ɗin resistance ɗin namu kenan. So yanzu a nan gurin sai mu ga tolerance ɗin. Tolerance da kuma faɗa cewa zai ba mu value ne guda biyu, wanda me ko yayi aiki sama da wato da wannan value namu da kaso 10, ko kuma yayi aiki ƙasa da wannan value namu da kaso 10. So a nan gurin za mu ga idan muka je muka nemo, muka zo muke plusing da adadin asalin value ɗinmu, ko mu zo mu yi minusing da asalin value namu, zai mu value guda biyu. Na farko dai za mu wato 429 a thousand ohms kenan. Da muka ce misali 390,000 kenan plus 39,000, zai ba mu na me 429,000 ohms kenan. Idan kuma muka yi minusing ɗin misali 390,000 ɗin da kuma 39,000 ɗin nan, zai ba mu wato 351,000 ohms kenan. So wannan shine value ɗinmu guda biyu na tolerance ɗinmu. Resistor ɗinmu dai Wannan resistor namu da muka zo muke da muke so mu yi amfani da shi, ko dai yi mana aiki a matsayin 429,000 ohms, ko kuma yi mana aiki a matsayin 351,000 ohms. Wannan me sama wato ya ƙaru da kaso 10, shi kuma wannan me ya ragu da kaso 10 na asalin value ɗinmu na resistor ɗinmu, wato 390,000 kenan. So wannan shine bayani da ake lissafa color code na resistor ɗinmu mai band ko mai strip guda huɗu. Wanda na gaba kuma za mu ga misali na biyu, wanda shi ma insha Allah zan yi bayani akan yadda ake solve shi don mu gane yadda ake yin sa. So idan muka duba shi kuma wannan, za mu ga cewa resistor namu ya ƙunshi wato kaloli ne, ko in ce band, ko in ce strip guda nawa? Guda biyar, guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To kowanne ga abin da ya ƙunsa, shi ma insha Allah za mu lissafa shi mu ga me yake, ya ake yin sa, domin mu gane shi kuma mu fahimci yadda ake yin sa. So a nan gurin layi na farko shi ma me shine orange, wanda orange na nufin me? Uku kenan ko 3 kenan ko? Tunda muna da me? Black, brown, red, orange, kaga tana nufin 3 kenan. Kuma kan na faɗa cewa wannan kalolin haddace su ake akai, ba wai kawai ka bas a cikin littafi ba, in ka zo guri kuma ba sai ka ɗauko littafin ka ba ko sai ka ga gulin ba, a ba ka ba ne ba. Mutu kullun suna kanka, kana zuwa kawai ka san cewa kaza kaza ke nufi, kaza kaza ke nufi, domin sauƙewa kanka kima gurin gane irin waɗannan abubuwa ɗin. Sai layi na biyu shi ma orange ne, za mu ga shi ma orange 3 take nufi. Sai kuma layi na wato uku shine white, white na nufin 9 kenan. Sai layi na huɗu shine layi na black, wanda black a nan ɓangaren mun faɗa cewa a ɓangaren band ɗin layi biyar ne da shi, ko band biyar ne shi, kuma color band guda biyar ne da shi. Za mu ce huɗun farko su ne suke ba mu asalin value ɗin resistance ɗinmu, sannan na biyar ɗin kuma shine mai ɓangaren tolerance ɗinmu kenan. Sannan bayan wannan kuma again shi wato layi ukun farko muna multiplying ɗinsu ne, muna rubuta asalin abin da suka ƙunsa ne. Wanda muka fi muka ce na biyu farko a ɓangaren mai layi guda huɗu ana rubuta su a yadda suke. Sannan kuma layi na huɗu a nan ɓangaren to shi za mu multiplying, wato shi ne multiply ɗin mu, saɓani a mai layi guda huɗu. A mai layi guda huɗu, layi na uku shine mai layi multiplying kenan. Shi kuma a wannan ɓangaren layi na huɗu shine layin multiplying da shi ne mai amfani wurin multiplying. Sannan kuma layi na ƙarshe shine layi na biyar, wanda layi ne na tolerance ɗinmu. So kuma na faɗa ɗazu, ta yaya za mu gane cewa daga ina za mu fara? Daga sama ne ko kuma daga ƙasa mu fara? Daga nan za mu fara ko kuma mu fara daga nan ɓangaren ne? Idan muka duba a nan gurin za mu ga cewa me da tsakanin nan zuwa nan akwai tazara sosai, nan tsakanin wannan da wannan babu tazara a tsakaninsu. Sannan kuma muka cewa wannan me value ne, wannan ma me value ne, domin wannan kana da me a brown ko nan kuma kana da me yellow ko orange, I mean. Kaga dukkanin su me wannan dai asalinta ba gold bace kuma ba silver bace ba. Da gold ne ko silver mun san cewa wannan shine a ƙarshe, amma a nan gurin me idan ba mu san wannan tsarin ba, to ba za mu gane cewa daga nan za mu fara ba ko kuma daga nan za mu fara. Mun gane wannan? So sai layi na biyar shine wato brown. A nan gurin idan muka zo muga cewa za ga na sa wato black, na sa mata me wato 10 to the power of 0, domin black 0 ce ita. Kaga 10 to the power of 0, kaga mun san cewa me 1 ne ba, domin cewa ka'idar ta lissafi cewa anything power 0, duk wani aka ɗora mai 0 zai baka 1. To haka wannan namu abun ya zamanto 1 kenan. To shi ma brown da asalin ita ma 1 ce, kana plus or minus 1% kenan. A nan gundun mu ce me 339, tunda mu rubuta asalin value ɗin mu 3 ɗin mu za mu sa ta kuma 3 da 9 ɗin za mu sa su a asalin su, sai mu ce mata me times wannan 1 ɗin tamu ta black ɗin nan kenan. Dan wace 10 to power of 0 zama 1 kenan ko, sai mu ce 1 sai times me plus or minus 1% namu kenan. Sai mu je mu sa su, zai ba mu 339 plus or minus 1 ohms. Bayan mun saka shi ma sai mu je mu nemo kaso ɗaya na wannan value resistance namu domin fitar da mai tolerance ɗinmu, mu ga wani irin aiki zai mana. So a nan gurin sai mu ce ta 339 times 1 divided by 100 shine zai ba mu value ɗin wannan, wato plus or minus 3.39 ohms kenan. Bayan mun gano kuma sai mu je mu nemo tolerance ɗinmu don mu gane yaya zai mana aiki, don wannan sannan mu zai mana aiki ne wato ko dai aiki 339 da kuma mai sama da kaso ɗaya na 339, ko kuma ya mana aiki ƙasa da kaso ɗaya na 339. To ta za mu gano wannan value? Za mu ce 339 plus 3.39 ohms kenan, wanda zai ba mu 342.39, wato 342.39 zai ba mu kenan approximately kenan, ko kuma ya ba mu wato da muka ce 339 minus 3.39, shi kuma zai bamu 335.61 approximately kenan ohms kenan. Wannan shine aikin wannan resistor namu, ga kuma yadda zai mana aiki, ga yadda ake gano tolerance wannan. Sannan kuma kamar na faɗa cewa tolerance dai wato shine kamar ta yadda ba zai iya mana aiki efficiency kaso 100 daidai ba, domin me? Yana da tsada ƙwarai da gaske domin a ce a samar da resistor da zai mana aiki 100% daidai na abin da muke buƙata. So ɗan ƙaramin exercise wanda zai taimaka ƙwarai da gaske domin mutum ya gwada shi, ya fahimci ma ya abin yake, domin ya gane shin ya fahimci abin da muka yi ko mutum bai gane ba. Idan mutum bai gane ba, sai ƙara rewinding ya koma baya daidai inda ka fara, daga inda ka fara, domin ya fahimci shi wannan lissafi na color code ɗin nan, domin yana da matuƙar amfani da muhimmanci ƙwarai da gaske sosai da ya kamata a ce kowa ya riƙe a kansa. Kuma sannan kamar na faɗa, haddace abin da mutum zai a kansa, ba wai ya rubuta kawai ya bar su ba. Wannan a nan gurin za mu ga cewa ga resistor nan wanda yana da value ko yana da layi guda huɗu, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Sai ya gano wannan wani kaloli ne, da kuma yaya ta ina zai gane cewa ina ne ɓangaren sama, ina ɓangaren ƙasa. Sannan kuma na biyu shine wannan, wanda shi kuma yana da layuka guda biyar, ga wannan, biyu, uku, huɗu, biyar. Duk sai a ƙoƙari a gano asalin value ɗinsu. Sannan kuma wani abu da ya kamata na ƙara bayani ko ƙarin haske akai shine akan resistor. Resistor shi dai ba shi da polarity, ma'ana ba shi da positive, ba shi da negative. Inda ka sa shi duk daidai ne, saɓanin sauran wasu kamfanin wanda dole ka sa su a ɓangaren positive, wasu kuma ka sa a ɓangaren negative kenan, a ƙasa, wato ɓangaren ƙafa kenan ta negative, kuma ɓangaren ƙafa ta positive kenan. So bayan wannan, yana faɗa yana kyau mutum ya je ya gwada shi ya gani. Shine abu na gaba, combining resistors, wato haɗa resistor kenan guri guda. Za mu ga cewa akwai resistor da faɗa cewa ɗazu, akwai in series, akwai in parallel, akwai in wato series parallel kenan. Kuma kamar na faɗa cewa mutum ne yanzu yake buƙatar resistor a circuit ɗinsa, wanda resistor ne da yake buƙata shine 1100 ohms kenan, amma kuma sai ba cikin kayansa bai same shi ba, ya je kasuwa online ko kuma physically locally kenan, ya je duk bai samu wannan resistor ba. Shin yaya zai kenan? Shin zai ba aikin ne ya je ya kwanta bacci, ko kuma ya je ɗauko wani resistor daban ya sa misali kamar 1000 kuma ya abin da yake buƙata? A nan gurin bari mai abin da yake buƙata me akwai tazara sosai tsakanin 1000 ko me 1100 kuma. To da haka za mu ga yadda mutum zai yi hanyar da zai bi domin ya iya gane cewa ga da wanda zai amfani ya yi abin da ya kamata da sauransu. To na farko dai muna da combining resistors in series, wato haɗa resistor and series, shi ma muga ake yin sa. Da na gaba kuma muna da combining resistors in parallel, shi ma muga yadda ake yin sa insha Allah. Sai kuma na ukun su shine combining resistors in series parallel kenan, wato guda biyu aka haɗa gaba ɗaya da series da kuma parallel. Insha Allah zan yi bayanin kowanne domin fahimci yadda suke, ya ake sarrafa su, ya ake lissafawa da sauran abubuwa da kamata mu sani a kansu. So na farko dai shine combining resistors in series, wato da ake haɗa resistor in series kenan, za mu bayani akan insha Allah yanzu. Da muke gani, wannan su ne resistor ɗin mu, ga sunan guda uku an sa su in series, ga ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Series dai shine a haɗa resistor kai da kai kenan, da kan wannan da kan wannan haɗa su guri guda, da kuma kan wannan da kan wannan haɗa su guri guda. Kaga me? Mun haɗa su a layi a jere gaba ɗayan su. So wannan gaba ɗayan su an jona su ne a series. Sannan kuma akwai formula da ake amfani da ita gurin lissafa adadin gaba ɗaya waɗannan wato resistance ɗin nasu, wato adadin resistance ɗin nan nasu gaba ɗaya. Akwai formula da ake amfani da ita gurin gane adadin nasu baki ɗaya. Wannan formula ba ta ce ba da ce R equal to R1 plus R2 plus R3 plus Rn. Ma'ana ko da R 100 ne ko 1000, za mu ce R1 plus R2 plus R3 har zuwa adadin wannan R ɗin tamu ta dubun nan a jere da sauransu. Da mun zo mun haɗa su guri guda gaba ɗaya, to zai ba mu asalin current ɗinmu ko asalin resistance ɗinmu a cikin wannan resistance namu guda uku, guda huɗu ko guda biyar ne ma ko guda nawa, zai ba mu wannan abu. Misalin wannan, ba mu ɗan gwada misali don mu fahimci yadda abin yake. So a nan gurin gashi muna da circuit ɗinmu wanda muna da resistor guda huɗu, wanda a nan muna da R3, muna da R4, R5 da kuma R6 kenan, wanda R3 320, 330 ohms, sai kuma R4 330 ohms, sai kuma R5 330 ohms, sai kuma R6 muna da 330 ohms. A nan gurin idan za mu yi wannan, ba wani abu ne mai wahala ba da mu sha wahala akan su ba, abu ne mai sauƙi. Abu na farko da mu fara sanya formular mu ne da muke cewa ta resistance in series kenan, ya ce RT, wato R total kenan, is equal to R1 plus R2 plus R3 plus Rn zuwa har Rn da muke da ita.
A nan gurin abin da kamata mu sani, formula nan mutum ya haddace ta a kansa ita ma, ba wai ya rubuta kawai ya bar ta hakurin ba ta wani amfani ba. A'a, mutum ya sa ta a kansa in mutum bai san inda zai tsinci kansa ba. Bayan mun sa wannan formula kuma, sai mu je abu na gaba, za mu sanya actual value ko asalin value ɗin kowanne resistor a cikin su, wanda R1 a nan gurin za mu ɗauka ce mai R3 kenan, R2 ita ce R4, R5 ita ce kuma R3, R6 ita ce R4 kenan. Kowanne sai mu ce 330 plus 330 plus 330 plus 330, wanda muka haɗa su gaba ɗayansu zai ba mu 1320 ohms. So wannan shine mai total resistance ɗinmu a cikin wannan circuit ɗin namu da aka jera mana resistor guda huɗu a jere. To wannan shine misali na series connection kenan. Sai na uku ko wancan na biyun shine combining resistance in parallel, wato yadda ake jona resistor in parallel. Shi ma za mu ga wato jera sun ake a jere, wanda a nan gurin kawai mu ƙara sani shine in series resistance ɗinmu ya fi yawa, resistance ya fi yawa, saɓani akan in parallel. In parallel muka cewa mai bai kai asali, bai kai adadin resistance ɗin da ke mai a series ba. To insha Allah za mu ga wannan a aikace. So wannan shi kuma shine misali na resistor in parallel kenan. Za mu ga cewa a nan gurin ga resistor guda ɗaya mai wanke, a kuma resistor a nan shi ma mai wanke, wanda aka haɗa kawunan su kai da kai an haɗa, kafa da kafa an haɗa ta, saɓanin mai series. Series zaga mai da kai da kafa ake haɗa guri guda, kai kafa kai kafa, haka mai zai ba da resistor in series kenan, wanda za mu yi bayanin kowanne a cikin su mun fahimci yadda ake yin sa. To shi kuma wannan yadda ake gane shi, akwai formula ita ma ake amfani ita ta resistor in parallel da ya ce 1 over RT equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 har zuwa 1 over Rn, wato adadin resistor ɗinka da ke cikin wannan circuit ɗin naka, ko kuma wanda kake so ka nemo adadin su kenan. So bayan wannan kuma sai mu je mu misali shi ma guda ɗaya a kansa domin mu fahimci yadda ake yin sa, ya ake gano wasu daga cikin abubuwa suka shafe shi. So a nan gurin ma kamar da resistor guda uku, wanda R3 330, R4 muna da 330, sai kuma R5 muna da mai 330. So a nan gurin za mu je mu nemo total resistance ɗin a cikin wannan circuit ɗin namu aka jona mana mai resistors ɗin in parallel. Mu kula da wani abu, wannan shine mai in parallel, na baya kuma shine mai resistors in series da muka yi su har muka lissafa muka gano wasu abubuwa a cikin sa. So yadda ake ga wannan shine, abu na farko za mu sanya formula mu, wato 1 over RT equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 plus 1 over Rn har zuwa da adadin R ɗin mu da muke a cikin wannan circuit ɗin namu. So a nan gurin namu ce mai 1 over RT equal to 1 over 330 plus 1 over 330 plus 1 over 330 plus 1 over 330. Nan mun sa resistor guda huɗu kenan, saɓanin resistor guda uku da muka sanya a cikin wannan zanen circuit ɗin namu. So a nan gurin sai mu zo mu ce 3 over 330 banda ɗaya daga cikin wannan na ɗan yi mistake a nan gurin, sai mu cire guda daga cikin su, amma za mu ce mai 3 over mai 330, wanda idan muka haka mana da mai 1 over 3 R 1 over RT equal to mai 3 over 330. Nan muna kalla mun san abin da yan gurin za mu cross multiply ne, wanda za mu ci wato 1 over RT equal to 3 over 330, sai mu ja layi a tsakanin su, wanda zai kasance mai 3RT equal to 330. Sai mu dividing both side by the coefficient of wato RT shine mai 3 kenan. Sai mu ce wato sai mu ce RT ɗinmu is equal to 330 over 3. Muna dividing, abin da zai ba mu zai mu 110 ohms kenan. So wannan shine mai total resistance ɗinmu a mai in parallel kenan. Kaga a nan gurin idan da a ce in series ne, kaga 330 plus 330 plus 330, ɗauki misali calculator ta, misali na ce misali 330 plus 330 zai ba mu 990 kenan, wato 990, wato 990 kenan. Amma in parallel sai ba mu na 110 ohms. So mu sani cewa resistance in series ya fi yawa akan resistor, ko in ce resistance a parallel ɗin mu kenan. So wannan kenan. Sai abu na gaba kuma shine wato combination resistors in series parallel, mana haɗaka ne na series da kuma parallel. So a nan gurin da yake shine cikin sauƙi mu fahimce shi, akwai hanyoyi da ake daban-daban, akwai complex one, amma dai mu sani ko da yaushe from simplest to the complex, daga abu mai sauƙi zuwa abu mai wahala. A nan gurin za mu ga cewa ga wannan da wannan, wannan is what is in series with what da wannan da wannan, amma me R4 da R5 suna me suna parallel da wannan, amma R3 tana mai series tsakaninsu da wannan, nan R6 ma tana mai series tsakaninsu da wannan. So a nan gurin abin da mu fara yi shine cikin sauƙi shine mai Fara ɗaukar ɓangaren da muka cewa shi ne mana sauƙin ganowa. A wannan karin za mu ɗauki me R4 da R5 domin su ne in parallel, kuma su za mu fi sauƙin gano me suke nufi don mu samu mu iya solve waɗannan na gaban nan namu. So bara mu fara solve wannan tsakiyar namu, wato R4 da R5 ɗin nan, domin mu gano waɗansu abubuwa a cikin su, wato su suna in parallel kenan ko. Wannan formula mu ta parallel shine me? 1 over RT equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 plus 1 over Rn ɗin mu kenan ko. To a nan wata mana R guda biyu ne, za mu ce 1 over RT equal to 1 over 100 plus 1 over 100. A nan gurin technically mun san cewa me za mu ce? Za mu nemo LCM tsakanin 100 da 100, wanda LCM ɗin shine me? 100 ko. Sai mu ce 100 into 100 kana da me? 1 times 1 kana da 1 kenan ko. Sai ka ce 100 into 100 kana da 1 times 1 kana da 1 kenan, ka gane me? 2 over 100 kenan, wanda muna da me? 1 over RT equal to 2 over 100. Daga nan sai mu cross multiply, wanda kana da mai 2 RT equal to 100. Sai mu dividing both side by the coefficient of RT, which is what? 2 kenan. Ka kana mai 100 divided by 2, wanda zai ba mu 50 ohms. So wannan shine mai total resistance ɗinmu na me? Na waɗannan abubuwan namu guda biyu, da wannan da wannan guda biyun kaɗa su guri guda zai baka mai 50 ohms zai ba mu. So bayan mun yi wannan kuma sai mu zo mu redrawing ɗin circuit ɗinmu, wato mu sake zana circuit ɗin mu, tunda me mun gano waɗannan abun mai suke nufi. Kaga sun koma mai series gaba ɗayan su kenan ko. Muna sake zanawa zai ba mu mana ga resistor ɗinmu R3 da R4 ɗinmu ga R5 ɗinmu. Daman wannan shine mai 330, wannan guda biyu kuma shine zai ba mu 50 kenan. Na kuma wannan R6 ɗinmu shine mai 330 ko. A nan gurin sai mu haɗa su gaba ɗayan su zo wani mai resistance in series. To sai mu ɗauko formula mu ta series, ita ce mai RT equal to R1 plus R2 plus R3. Sai mu ɗauko balance mu ce 330 plus 50 plus 330, wanda mai RT ɗin mu zai zama nawa ne? Mai 1 wa 7 710 ohms kenan. So haka me total resistance ɗin mu na series ɗin wannan abun guda uku nan shine mai 330 plus 50 plus 330 zai wani mai 710 ɗin kenan. Haka me equivalent resistance a cikin circuit ɗin nan mu gaba ɗaya shine mai 710 ɗin mu. Daga nan kuma sai mu sake draw ɗin circuit ɗin mu, muna so mu yashi ɗan ƙarami, sai ya kuma mana resistor guda ɗaya kenan gaba ɗayan su. Wannan shine mai equivalent resistance ɗin a cikin wato wannan circuit ɗin namu. So bayan wannan kuma sai mu je abu na gaba domin mu tattauna maka meye shi, wato shine dividing voltage. Kamar da na yi alƙawari cewa insha Allah in na kan wannan ɗan bayani akan wannan abin da ake fi a ɓangaren shine, wato a circuit ɗin mu ne wani ɓangare muna da buƙatar a ce wato a rage adadin voltage da ke wannan shigowa wannan ɓangaren nan. Ta yiwu kana da sassa sassa guda uku ko guda huɗu ko guda biyu da sauransu. A sashi na farko kana buƙatar 3 volt, a sashi na biyu kana buƙatar 1.5 volt. Kaga me 3 ɗin nan ta yi wa me ɓangaren da ke buƙatar 1.5 ɗin nan yawa. Me za ka yi a nan ɓangaren? To za ka iya amfani da resistor wurin rage adadin wannan voltage da ke shiga cikin wannan ɓangaren nan. Idan kana so ka raba shi daidai wa daida ne, to sai ka ɗauki R ɗinka, wato R1 ɗinka da R2 ɗinka zama iri ɗaya ne gaba ɗayansu. Misali kamar na ɓangaren yanzu, haka ne me R3 da R4, to kana so ya zamanto daidai daidai, zamanto wato current ɗinka da ke tsakanin, ko in ce voltage across me R4 ɗinka da kuma wannan ɓangaren naka kenan. Wannan shi ɓangaren positive ɗinka, wannan kuma shi ɓangaren me negative ɗinka. Wannan ita ma alama ce na me negative. Nan gaba kuma duk za mu yi amfani, za mu yi bayani akan waɗannan abubuwan da sauransu. Amma ko wannan mu sani cewa dai muna so mu wato wannan shine mai kamar circuit na me voltage divider ɗin mu kenan. So za mu zo mu ce misali yanzu nan R3, wannan R4 ɗinka. To voltage across R4 ɗinka zai zama to me abin da ka sanya nan suka yi dividing wata formula wacce ita mai amfani. Idan muna so ya ba mu daidai wa daida ne, to R3 ya zama to iri ɗaya da R4. Idan nan ka ce misali 1K ne ohms kenan, nan ma suka sami 1 kilo ohms. Kaga zai baka me rabi na me abin da ka sa. In ka sa 6 zai baka me 3.5 kenan ko. In ka sa 4 zai baka 2 volt, in ka sa 8 zai baka me 4 volt kenan ko. So wannan shi ne. So formula ake amfani ita ce wannan da ita ake amfani wurin gano voltage out kenan, wato volt zai ba mu across wannan R2 ɗin tamu kenan, wannan across wannan ɓangaren namu kenan. So sai mu ce mata me VN ɗinmu shine me adadin abin nan. Mun ce 9 volt, sai ka ce mai 9 volt times R2 ɗinka plus over kenan R1 plus R2 ɗinmu kenan ko. Za mu ce formula mu ga ta nan. Misali ya ɗauki ɗan wani example don mu solve mu fahimci yadda abubuwan suke, ba kawai mu ta yin abu Babu misali ba. So nan gurin misali V out ɗinmu, a ce volt ɗinmu na ƙasa 9 volt, sannan kuma R2 ɗinmu 220 da ke nufi, sai R1 kuma na nufin 100, sai kuma R2 ita ma na nufin 220. So mun ɗauki wannan gaba ɗayan su, za mu ce 9 times 220 divided by 100 plus 220. A nan gurin abin da mu ce shine me? Kana da misali 9 times 220, in buga a ta misali ya ce 9 times 220 zai bani 9 1980, sai me? Divide by 100 plus 220, kana mai 330 kenan, 320 kenan ko 320, wato abin nan namu divided by 320, wanda zai bamu 6.1875, wanda approximately ya bamu nawa? 1.6, sorry, 6.19 voltage. So therefore voltage across wannan ɓangaren namu, idan muka apply 9 volt ne, zai zama na me? 6.19 volt. So wannan shine me? Voltage divider mai resistor guda biyu. Kuma ga yadda ake dan gane ta ta hanyar amfani da wannan formula din, wato V out equal to me? V in times R2 divided by R1 plus R2, wanda shine zai bamu value din wannan abun. So bayan wannan kuma, abu na gaba shine wato varying resistance, potentiometer kenan, ko mace mata pot da shine sunanta, wanda variable resistance nan da shi ake amfani a gurare daban-daban, wanda wasu daga cikin inda ake aiki da shi akwai ɓangare na audio amplifier. Wato audio amplifier, variable resistor yana aiki ne a matsayin wato kamar wurin rage sauti, adadin rage ƙara. Misali, na kunna kamar ta masallaci, ana magana ko ana karatu, sai ƙara ta yawa, sai in murɗa wani abu a cikin su domin rage ko in saita sautin nan. So abin da ake murɗa wannan sunansa me? Variable resistor, ko ce masa potentiometer, ko ce masa pot. Shi ake zuwa a murɗa a saita adadin sautin da ake buƙata. Wato ɓangaren audio amplifier kenan. Sai kuma ɓangaren misali light dimmer. Light dimmer wato fitila ce irin wacce ake iya rage haskenta ta hanyar murɗa wani abu. Kana murɗa kana ragewa, ƙara murɗa sai ya ƙaru. So wannan shi ma mai amfanin sa shi ne ana amfani da mai variable resistor irin wannan ɓangaren domin rage wato haske da sauran abubuwa. Akwai irin amfanin wani abubuwan daban-daban, ga su mabambanta sun sha daga wannan sai wannan sun, amma wannan guda biyun su ne kamar waɗanda suka shahara a wannan ɓangare kenan. So wannan shine symbol, wato alama ta variable resistor, wanda wato shi variable resistor a cikinsa akwai wani abu, wato kamar ana kirantawa da wiper kenan, wanda aka murɗa wannan, kamar akwai abu maɗi ake murɗawa, ana murɗa shi, wannan wiper ɗin nan za ta tafi gaba ko ta tafi baya. Misalin wannan wiper ɗin shine kamar ta mota, wanda idan ana ruwan sama ko ƙura ko ana wankin mota, an murɗa wannan wiper ɗin nan, sai ta tafi gaba da baya, tana zuwa tana dawowa sauransu. To shi ma kamar haka wannan abin, in ka murɗa gaba sai ɗaya gaba, ya zama to in between, yana tsaka-tsaki, yana daidai inda ka saita shi wannan rafa, wannan wiper ɗin kenan. Shi kuma wannan shine mai haƙiƙanin zahiri, wato pictorial view na shi wannan variable namu, wanda ga alamar sannan, ga yadda yake ɗan dogon ƙarfen sa. Wannan ƙarfen da ake gani a nan gurin shine wanda ake murɗa, wanda a cikinsa kuma akwai wiper wanda ana murɗa zai zama to daidai inda ake so ya tsaya. Wannan ƙafafuwa ne guda uku, da ta dama, wannan ta hagu, da kuma ta tsakiya. Wannan ta tsakiya ita ce me? Wannan wacce ita ake jonawa wurin saita wato potentiometer namu, ko wancan wurin saita wannan wiper ɗin nan daga value kaza zuwa value kaza domin ya canza. Daman shi ake masa me? Variable resistor. Shi kuma wancan da nake ta magana akan shine fixed resistor, wanda shi balance takaitacce ne, wato idan 10 ne, 10 ne, ba zai canja ba, zai ƙaru kuma ba zai ragu. In ya ƙaru ko ya ragu, to ya fara lalacewa ne. Shi kuma variable resistor me? Idan 10 ne, to zaka canja shi dawo 9, dawo misali a 8, dawo 4, dawo 1, ya dawo 0. Zaka sarrafa shi zuwa wannan gurin. Shi ma dai me? Ba dai wuce adadin value da aka sami aka yi assign ɗinsa yake yi ba. Misali 220, idan 20 ne, to bai taɓa wucewa zuwa 30 ba, saboda me? Ba iya wannan aka sanya mai ba, iyakaci daga 20 zuwa ƙasa. In ya ma wuce, to alama ce cewa wannan abin naka ya lalace, ba zai yi aiki yadda ya kamata ba. So wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, wanda muka tattauna akan resistor, muka ji abubuwa da suka shafe shi. Wani faɗa cewa za mu zan kawo abubuwa da ya kamata a ce mun sani akan resistor da kuma abubuwa dama da suka ɗan shafe shi da sauransu. Kuma kamar na faɗa cewa wannan darasin namu na yau.
Darasi ne wanda ya kamata a ce mutum ya fahimce shi, ya haddace abubuwa da dama, ba kawai ya kalla ya wuce ya bar abun ba. In ya ce da haka, to zamanto mutum bai yi abin da ya kamata ba, kuma ya zamanto nan gaba kuma yana buƙatar su kuma sai ya ƙara dawowa baya ya ƙara yin wannan abin. Sa ma bature ke cewa wato "Do the right thing at the right time and do the wrong thing at the wrong time." Ma'ana mutum abin da ya kamata a lokacin da ya dace, kuma kai abin da bai dace ba a lokacin da bai dace, even da cewa ba mu da lokacin da ma mu bai dace ba, ko da yaushe lokaci ne ya dace a gurin mu. So kada a manta dai a muna subscribing din wannan channel din tamu, na kuma a yi liking din wannan bidiyo in kun fa'idantu kuma kun ƙara da wani abu a cikinsa, na kuma kada a manta a share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, domin ta yiwu suna buƙatar irin wannan darasin namu, musamman wata tasha daga cikin tashi na farko a wadda suka fara koyar da wannan fanni cikin harshen Hausa. Kuma kana faɗa shi tamu, za mu na gabatar da darussa ne daban-daban da suka shafi tun daga fanni na electrical zuwa fanni na electronic engineering, domin mu fa'idantu da abubuwa dama wanda zai haifar da nagartattun injiniyoyi a wannan ƙasa tamu. Sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani. Kasance a darasi na gaba insha Allah, wanda za mu zo da abubuwa da dama, wanda kuma za mu ɗauki wato wani kamfanin da za mu ɗauki shi mu gwangwaje shi, mu bayani akan duk waɗansu muhimman abubuwa da ya kamata mu sani, wanda a darasinmu na yau dai in dai mutum ya fahimce shi, insha Allah in dai ana magana akan resistor, to ya fahimce shi kuma zai gane, zai iya shiga ciki a tattauna da shi, domin ya mun tattauna abubuwa dama da suka shafe shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.